Littafin Aƙidarmu kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da yaushe suna tare, dare kawai ke raba su, kowa ya tafi gun iyalinsa. Nan Najawa ta ba su labarin komai da ya faru da kuma abin da take zargi akan Momi, inda suka shirya yadda za su fara ɗaukan mataki a kanta. Wanda ya wata na muka dakata, na gode sosai. Mu wuce kai tsaye bari mu ji ta kasance. Wani wawan ƙullewa ta ji maranta ta yi mata, ba komai ba ne illa yunwa, domin bata tuna yaushe ne rabonta da abinci ba. Hakan ya sanya ta farfadowa daga dogon suman da ta yi. Ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta da kamar an ɗora mata gam saman su. Haka ta ji da ƙyar ta riƙa ƙoƙarin buɗewa har Allah ya ba ta nasarar buɗewa, sai dai maranta ya riƙe kamar wani gingimemen dutse aka ajiye mata a maranta. Jan ɗuwawu take kamar gurguwa har ta kai main falo, bata hango kula da drinks ta yi, ta ci gaba da jan jiki har gurin sam bata jin cin komai, don haka ko kallon kular bata yi ba. Ta jawo goran ruwa ta fara sha, sai da ta shanye tas ta ajiye goran tana mayar da numfashi a kamar ƙirjinta zai ɓalle. Salman na jirgi ya tuno ya nufo Najeriya, sai dai duk duniya ta gama fita a ransa, yana ta tunano iyayensa, yau duka na rasa su, ya furta yana sharan ƙwalla. Wannan kenan. Momi ta sauka a Tehran direct Tarin Ahmed Moral Hospital ta nufa, sai dai ga mamakinta tun daga bakin gate security ke makil, irin kuma security ɗin nan na manyan sojoji da manyan attajirai da manyan 'yan security ɗin sun kai 100 suka tare ta. Za ta yi magana suka nuna mata jikin bango. Shiga main hospital ɗin inda ta fara karantawa kamar haka: daga yanzu babu mai shiga, an tsayar da dukkan marasa lafiya har sai bayan babban jikan na Tehran Ahmad ya farfaɗo, kuma babu mai shiga sai yaran Tahir Ahmad guda biyar. Yawun Momi ta haɗiye har ta fara hawaye. Tabɗi wani security ya fara wayan wani security ya fara ringing, ya ɗaga video call ɗin ya fara magana kafin ya juya Momi wayar tana kallo. Gaba ɗayansu kawunan Hayat ne. Abu Halan ya kalle ta ya ce, Yasmin, damar ki ta ƙarshe kasancewa cikin rayuwar Hayat ta ƙare. Mun baki dama da yawa kika ha'ince mu, don haka zuwa yanzu mun yanke duk wata alaƙa tsakaninki da Hayat, kuma in maganar matarsa ne mun raba auren, shi ma kuma za mu je mu gabatar mata mun ji tana da ciki, kuma kowa kin fi kowa sanin yadda muke a kan junanmu, jininmu a duk inda Allah ya ƙaddara fitowarsa, kuma wallahi kika je kika fitar da cikin domin gudun kada ya tashi cikin aƙidarmu da ita ce gadonsa, wallahi tallahi daga ke har uban nata sai mun tabbatar kun yi dana sanin zuwan ku duniya. Momi kaɗan haɗin yawu. Call ɗin ya tsinke tana sakin hawaye cikin mugun tashin hankali. Wannan kenan. Durƙusawa Momi ta yi ta fara roƙon security ɗin wai ya kira Abu Alham za ta yi masa magana, sai dai kamar baya gurin, inda a ƙarshe ya ce mata in bata bar gurin nan ba zai saka yaransa su wulaƙanta ta. Cikin tashin hankali da kuka ta tashi tana tafiya tana kuka tana juyawa har ta fito. Taxi ta ɗauka direct medical intro.
Iran. Tana shiga direct office ɗin Banat ta wuce. Yana ciki ta shiga tana sakin kuka tare da furta, "Banat, ka taimake ni, Hayat ɗana ne, yayata ta bani shi tun tana da rai." Banat ya taso daga kujerarsa yana riƙe ta ya furta, "Mommy, please ki zauna." Ya zaunar da ita, ya ɗiba mata ruwa da kansa ya bata. Kaɗan ta sha ta ture tana kallonsa ta fara magana, "Banat, kana sane tun kuna yara iyayen Hayat na raye, amma gurina ya fi zama." Girgiza kai Banat ya yi za ta ci gaba da magana ta sauke ajiyar zuciya ya yi shiru tana hawaye sakamakon tunawa da ta yi kawai kyakkyawar zumunci tsakanin zuri'arsu Banat da na Hayat, wanda hakan ya sa 'yan gidansu Banat biyu na auren cousin ɗin Hayat, yayin da maman Alham ita ma goggo ce a gurin Banat. Duk kuma duk aƙidar su ɗaya tun kakanni, don shi yasa duk amincin Hayat da Banat ba ta taɓa bari Banat ya gane tana son Hayat ba ya bar Iran ba, domin ta san hatsarin yin hakan. Ji ta yi ya yi shiru, shi ma ya sauya maganarsa zuwa cewa, "Mommy, ciwo da sauƙi duk yana gurin Allah. Hayat zai iya warkewa a kowane lokaci. Please ki kwantar da hankalinki." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Bari na je gida na huta, zan bi jirgin safe gobe." Ta miƙe tana share hawayenta, ta kalli Banat da shi ma ita yake kallo, ta fara magana cikin sanyi da dole mutum ya ji ya tausaya mata. Ta ce, "Please Banat, ina so domin Allah, domin amincin da ke tsakaninka da Hayat, ka yi min alfarman turo min bidiyon ɗin situation ɗin da yake a kullum da safe da kuma yamma. Zan iya amincewa da kai." Cikin mugun tausayawa ya ce, "Mommy, na miki alƙawarin." "Thanks," ta ce tana share hawaye. Ta fita ta hau taxi ta nufi gida, zuciyarta kamar za ta fito saboda damuwa. Tana shiga falo ta fara tariyo ranar da ta kawo Mimi. Hayat ya ƙura mata idanu har sai da ta zungure masa kai. Ya yi dariya yana raɗa mata, "Mommy, a ina kika samo wannan cute baby?" Kallon Mimi ta yi ta kalle shi ta ce, "Ba ruwanka da ita." Tana ja masa kunne. Ya ce, "To Mommy." Ya yi dariya yana kwantar da kansa kafaɗarta. Zama ta yi a kujera tana hawaye sosai. Tabbas burinta na shekara da shekaru ya rushe. Burinta mafi tsada da daraja cikin durƙusawarta a duniya ya rushe. Garin yaya? Sosai Mommy ke hawaye tare da ƙara jaddada wa kanta ba za ta karaya ba, za ta koma Najeriya ta ƙara tunani da neman mafita, sannan dole na riga su karɓe abin da duk Mimi ta haifa. Ko me zai faru ba za ta bari su ƙwace jariri ko jaririyar da za ta haifa ba. Da haka ta je ta yi wanka ta mayar da sallolinta don neman abinci ta ci ta fara shirya kayanta. Babu irin roƙon da Mami ba ta yi wa Baba ba ya buɗe Mimi ya ƙi. Ta ce ko don abin da ke cikinta wanda ba shi da laifi komai. Baba ya ce wannan ma shine babbar matsalarta a yanzu, za ta haifi jinin Shi'a. Goggo Hanne ta amsa, "Ai kuwa wallahi yaya, gara ma shegen cikin ya fita ko za mu tsira da mutuncinmu. Wannan jagwalgwale ya yi yawa, ya yi yawa. In maganar nan ta fita waje me za mu cewa duniya? Ana kallon mu a matsayin babban gida wanda ake koyi da tarbiyyar yaranmu.
Yau a ce 'yarmu ta auri ɗan Shi'a har tana suma sabida jarabawan son sa. Wallahi in Mimi za ta mutu ba za mu bar ta ta koma hannun 'yan wannan aƙidar ba. Baba kan tashi ma ya nufi ɓangaren sa, har lokacin baya jin kamar ya je ya shaƙe Mimi ta mutu kawai kowa ya huta. Dab asuba ne zazzaɓi mai masifar ƙarfi ya dira mata, tun tana kukan ɗauki har hawayenta ya kafe, haƙoranta duk suka cije, kanta na wani irin sarawa, idanuwanta suka fara hautsunawa sama, numfashinta ya yi ƙasa har ta yi shiru. Dada da dai bacci rabi da rabi take, duk hankalinta na kan Mimi. Ƙarfe 5:23 AM jirgin su Salman ya sauka a Abuja. Bai ko ɓata lokaci ba ya ɗauki shatar mota har Kinkinau. Wannan kenan. Yana sauka ƙofar gidan Baba na shiga, Baba bai gan shi ba, ya tsaya yana sallamar mai mota. Baba kuma dab zai shiga gida, Fauza ta tsuguna gabansa tana kuka ta furta, "Don Allah Baba, ka taimaka ka fito da Mimi ko wanka ta yi." Yayi kamar zai wuce. Ta sake furta, "Baba, ko za ka ƙara maida ta? Don Allah ka bari ta fito ta yi ko da wanka." Ajiyar zuciya ya furta, "Minti 10 ta koma, minti 10 na baku, ta yi komai ta koma." Fauza ta ce, "I Baba." Ya fara buɗe ƙofar, ya buɗe suka yana tsaye ta shiga, sai dai ya ji ta saki mugun ƙara da duk gidan aka fito. Shi ma Baba ya ɗan razana da yanayin da ya ji ƙaran. A daidai lokacin Salman ya shigo, shi ma ganin iyayensu na rububin shiga falon Baba, kuma ga Baba a tsaye, sai shi ma ya kutsa kai. Numfashinsa ne shi ma ya tsaya ganin Mimi a sandare, babu alamar rai a tare da ita. Kuka Fauza ke yi sosai tana jijjiga ta tana furta, "Mimi, ki tashi don Allah." A hankali cikin mugun tashin hankali har jikinsa na rawa, Salman ya ƙarasa yana sunkuyawa gaban kanta, ya ɗaura hannunsa a ƙirjinta, ya ji tsit, ya saki zafafan hawaye yana sunkuyar da kansa. Gwaggo Jummai cikin rawar murya ta ce, "Wai me kuke jira? Ku ɗago ta mu je asibiti mana." Dada ta kalle ta ce, "Bana tunanin hakan da amfani a yanzu." Gwaggo cikin gigicewa ta ce, "Kamar yaya?" Fauza ta ƙara sakin kuka ta ce, "Gwaggo, Mimi ta mutu." Maman Safwan ta fara salati tana furta, "Wai wannan wace irin jarabawa ce Baba?" Ma dai yanzu hankalinsa ya tashi duk yana jin su. Ya kira Salihu direba ya ce, "Ka ce Binta da Hanne su ɗauko Mimi mu je asibiti." Salihu ya shiga, sai dai ba shi ya yi musu ba, suka cicciɓe ta suka fito har mota suka shiga. Salman na baya da su Gwaggo, domin tsabar gigicewa babu wanda ma ya tuna ai Salman baya nan. Dada da Fauza a gaba suka nufi asibitin 44 inda aka yi emergency da Mimi. Su kuwa duk suka yi tagumi suna ƙara neman agajin Ubangiji akan abubuwan da ke faruwa a Jos 'yan kwanaki. Wannan kenan. Doctors suka yi nasarar shawo kan Mimi, duk da har lokacin babu alamar farfadowa sabida dogon suma ne ta yi, don ma an yi sa'a cikin daram. Haka dakta ya yi wa su Dada bayani. Hankalin kowa ya kwanta, duk da su Gwaggo su fatan su ma bai wuce cikin ya fita ba. Gwaggo Hanne ta kalli Jummai ta ce, "Wannan shegen ciki da alama sai mun masa taron dangi kan ya rabu da ita." Gwaggo Jummai ta ce, "Ai kuwa bana Barin gidan Yaya sai mun tabbatar da fitarsa ko ta halin ƙaƙa ne. Dada ta juyo ta yi tsaki tana mamakin son kai irin nasu. Su dai kansu yarinya na can tana fama da rayuwarta, su suna ta faman cikar burinsu. Allah ya kyauta, ta furta ta miƙe ta ce wa Fauza, "Bari na ga dakta na zo." Ta wuce. Sai yanzu ma su Gwaggo suka hango Salman, suka cika da mamaki. Gwaggo Jummai ta kira shi, ya ƙaraso ya gaishe su. Suna tambayansa ina ya shiga, duk abubuwan da suka faru bai zo ba, bai iya ba su amsa ba sanin halinsu. Nan suka shiga bashi labarin komai har da ƙari da kuma labarin zuwan Najawa. Wannan kenan. Sosai Salman ya girgiza kai da labarin tare da durƙushewa. Daga nan gidan Momi za shi, ta yaudare shi, ta ci amanarsa. Tabbas shi kansa inda tun farko ya san Hayat ɗan Shi'a ne, da ko duniya Momi za ta bashi ba zai yarda da buƙatar ta ba. Inda tabbas ta san kam yana bayan Baba, ko Mimi za ta mutu don son Hayat, zai goya Baba baya su yi komai don tabbatar da sun raba Hayat da Mimi da duk wani abun da ya shafe su. Ciki kuwa, ko ta haife shi ko bata haife shi ba, ɗa dai ba ɗan Hayat ba ne. Ɗan shi ne a zahiri, amma kuma a baɗini za su ƙwace shi daga hannun sa. Tare kenan. Kai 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 kai, labarin aƙidar mu, labarin Six Mass, ma'ana labarin cin gindi da bura. To yi kenan, mu je zuwa domin mu je yadda za ta kasance. Na gode sosai, ni na ɗan Bello. Can dakta ya fito da ɗan hanzari. Salman ya ƙarasa inda dakta ya ce, "Mu je ofis." Goggo Jummai ta yi karaf ta ce, "Likita, kawai ka yi bayani a nan, mu ma mu ji." Kallon Salman dakta ya yi. Salman ya girgiza kai alamar babu damuwa. Kallon Salman dakta ya ce, "Kai ne mijinta?" Salman ya ce, "A'a, ni yayanta ne." "Ok," dakta ya fara magana, "Abin da ke faruwa gaskiya tana cikin hatsari da buƙatar kulawa sosai. Jikinta ya yi tsanani yadda bai kamata a ce jinin mutum ya hau haka ba, domin hakan na iya jawo mata taɓin hankali, ma'ana ciwon hauka. Sannan akwai." Zaro idanu Salman da su Goggo suka yi suna salati. Dokta ya ce, "To yanzu menene mafita?" Dokta ya ce, Dole ne a ci gaba da kula da ita. Lokacin da muka ga ya kamata mu sallame ta." Ajiyar zuciya Salman ya yi yana kama kansa tare da yin shiru yana ayyana wannan wani irin jarabawa ne mara iyaka. Muryar dakta ne ya dawo da shi, "Kuma a gaskiya ba ma son ana zuwa wurinta sosai. Lokacin da ya kamata za mu gaya muku, sai ku dinga zuwa kuna duba ta sosai." Su Gwaggo su ma suka shiga ruɗani jin bayanin dakta. Sai ga Dada tana dawowa, domin ita wani dakta ma ta je gani. Ganin wannan ta fara tambayansa, nan ya sake maimaita mata komai. Dada hakan ya mata daɗi, ko babu komai Mimi za ta samu hutu da ɗan kwanciyar hankali. Dakta ya gama bayani ya ce suna iya wucewa gida. Ya tafi, duk suna bushe kamar an dasa su. Dada ce ta kalle su ta ce, "Mu je kawai." Suka harare ta kafin duk suka juya. Salman na baya shi da Fauza. Momi wannan kenan. Momi ta yi bacci sosai sai dab magariba ta tashi. Ba ta son ƙara kwana a Tehran domin za ta koma ta fara neman sabon mafita a kan matsalolinta. Bayan ta yi magariba ta ƙara yin wanka, ta shirya ta fito.
Ta kullo gidan ta nufi airport. Wannan kai, wannan kenan, aiki fa ya kwaɓe mata kan wannan kai. Har kuma da sunan labarin namu mai suna Aƙidar Mu Tsakanin Shi'a da Izala, sannan kuma labarin Six Remarks, ma'ana cin gindi kenan da bura. To duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata. Na gode sosai, mu haɗu a na gaba bari mu ji yadda za ta kasance ta kwakwaɓe. Na gode sosai. Sannan kuma namba na kamar haka, daga neman ƙarin bayani kenan, ko kuma shiga group 070 36 080 130. Na gode sosai, ni na ku ɗan Bello.